One Arewa TV.
Tashar ku zaɓin ku.
Wa iyalan waɗanda haɗarin bam ya shafa a ƙaramar hukumar Silame, jihar Sokoto. Harin wanda aka yi ta sama ranar Laraba 25 ga watan Disamba. An yi ne da nufin samun mafaka, an yi ne da nufin samun 'yan Lakura wanda ke fakewa, wanda suke zaune a ƙauyukan biyu wannan yanki. Amma cikin rashin nasara aka hallaka fararen hula 10. Kwanaki 3 bayan aukuwar al'amarin, Shatima ya bayyana taziyarsa ga iyalan waɗanda abin ya shafa da dukkanin al'umma, da yake bayyana lamarin a matsayin mummuna. Ya ce babu daɗi a ce an hallaka mutane da basu ci ba basu gani ba ƙoƙarin yaƙar masu ta'addanci. Haƙurin da mataimakin shugaban ƙasan ya bayar tana ƙunshe cikin wata sanarwa da hadiminsa kan harkokin yaɗa labarai Stanley Okocha ya fitar a ranar Asabar. Shatima sai ya kira don a ci gaba da bayar da goyon baya wa sojojin domin suna sayar da ransu don kare rayukan al'umma.
One Arewa TV.
Tashar ku zaɓin ku.
Faruwar lamarin.
Za mu iya sanin juna.
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.